ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 2 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1437 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 13 ga watan 12 a shekara ta 2015. A wannan masallaci na sahaba da muke karatun wannan littafi wanda yake bayani akan almahdi da irin fahimta daban-daban da ta zo akan almahdi ɗin, wanda a yau za mu tashi shafi na 119. In ba a manta ba, satin da ya gabata mun ɗan koma baya ne. To a yau za mu dawo mu ɗora kan karatunmu, wato bayan mun yi bayanin kan almahadi na biyar wanda ya da'awar mahadiyanci a ƙasar Magrib. Mun ce Magrib a da ba iya ƙasar Magrib ta yau ba, ya haɗa su Jazair, su ainihin wato Tunisia, duk ana kiransu Magrib a da. To a nan ariyar shi ma ya fito ya da'awa mai suna Muhammad bin Abdullah Albarbari Alharagi, wanda ake masa laƙabi da Ibn Tumart Al-Maghribi. Mun ji cewa ya da auren nan mahadiya ne a wancan area, kuma ya zo ya yi ƙoƙari ya yaƙi wanda ake kiransu al-murabitun. Murabitun, duk wanda ya karanta tarihi ya san gwamnatin su gwamnati ce ta musulunci. Salafiyuna ne, da awarsu da awa ce irin ta magabata. Ya zo ya yaƙe su, ya yi ƙoƙari ya faɗa da su, kamar yadda muka ji ɓannar da ya yi ta fi ɓannar da Hajjaji ya yi, kamar yadda in ba ku manta ba, wato ɗaya daga cikin magabata Ibn Qayyim yake faɗi. To wannan shine za mu ɗora irin ma'akhiz da aka samu. Shin almahadi ne na gasken koko na ƙarya ne? Shine inda za mu ɗora a salisa, matsala ta uku, ahammul ma'akhiz ala harakati Ibn Tumart, wato manya-manyan muhimman abubuwa da za ka iya cewa za ka iya kama wannan da'awa tashi ta shi Ibn Tumart ta cewa lallai shi ba almahadi ba ne. Ya ce wa man tatabba hadhihi almu'akhadhat allati sa'adhkuruha fi ma ba'd, wanda duk ya bibi waɗannan abubuwa za ka iya kama shi da cewa ƙarya yake, shi ba almahadi ba ne.
Wanda za mu ambace su wato a nan baya ko a nan gaba, su ne duk wanda ya bibiye su ya arifu anna Ibn Tumart ba'idun anil mahadiyya, zai san lallai shi Ibn Tumart ya yi nesa ƙwarai da cewa shine almahdi allati yadda iha li nafsihi, wacce da a wata da kansa shi ma ce shi almahdi ne. Wa minha ma yali, daga cikin abubuwan da za mu ɗauka cewa da wasa ƙarya ce: awwalan idda'uhul mahadiyya, da wadda ya na mahadiyanci. Abin da ake ce mai iddi'ai, da'awar abu kuma ba gaske ba, shine da'awa. An gane da kyau. Ma annahu ab'adun nasi an sifatil mahadi, tare da cewa yayi nesa ƙwarai daga dukkan sifofin mahadi na haƙiƙa ɗin. Walam yathbut intisabuhu ila ahlil bait, bai tabbata ba jingina kansa da ya cewa shi ma yana cikin ahlul baiti, to wannan jinginawar ba inda ta tabbata. In aka bi shi wane ne dan wane dan wane, ba inda ya haɗu da jinin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Walam tan'amul umma fi ahdihi bil amni war raha. Hakanan shi almahadi na haƙiƙa in ya bayyana zamaninsa, al'umma za ta sami aminci, za ta sami yalwa da wadata da kwanciyar hankali. To shi lokacin da ya zo ya ƙoƙari ya kau da wannan murabidun ya yaƙe su, to ba a sami wannan amincin ba, al'umma ba ta zauna lafiya ba, cikin tashin hankali ya jefa al'umma. Bal shaƙiyat bi safki hiddima, al'umma ma ta sami taɓewa ne da samun shiga halin ƙaƙanikayi saboda jini da ya riƙa zubarwa na wannan wato al'umma a wannan zamani. Wa tarwi'il muslimina, da firgita musulmai da shigar da su cikin tsoro da hali na ƙaƙanikayi. Walam yanzilil masih, kuma daga cikin sifofin almahadi wancan na haƙiƙa, a zamaninsa Isa alaihi salam zai sauka. Shi ko ya gama tsiyatakun shi ya tafi, ainihin Annabi Isa alaihi salam bai sauka ba a wannan zamani. Kaga wannan dina nuna maka kenan shi almahadi ne na ƙarya, wato ainihin bai bayyana ba fi ahadihi a zamaninsa. Wal mahadi al haqiqi yuqimu al khilafata ala minhajin nubuwa. Shi almahadi na haƙiƙa in ya zo zai tsaida khilafancinsa ne akan manhaji irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan Qur'ani, kan sunna da awarsa da komai. Shi ko wannan waƙidatu, wato ainihin waƙidatu salafi salih, zai kuma tsaye da aƙidarsa ta zama aƙida ce irin ta magabata na ƙwarai, sahabbai kenan da tabi'ai. Wato qala Allahu fiha, wanda Allah yake faɗi game da duk wanda suke kanta. Mun tsallake ko? Afwan, yawa. Amma Ibn Tumart faqad harafat aqidatuhu an manhajin nubuwa. Shi ko Ibn Tumart wannan aqidar shi ta fanɗare, ta bauɗe daga aqidar manhaji na Ahlus sunna wal jama'a da kuma aqida irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Manhaji na annabta ta bauɗe mata, domin wanda ya zo da ƙoƙarin ma ya kau da murabiduna, su da suke tabbatar ma Allah da sifofinsa, shi kuma ya zo ya ce ba za a tabbatar ma Allah sifofinsa ba, sai dai a kore masa. Ba za ka ce Allah yana ji, yana gani, yana duk wannan sifofi ka kore ma Allah. Wannan ita ce aƙidar shi. Shi ya zo da tawili na sifofi na Allah subhanahu wataala. Ashe kaga kenan shi ba almahdi ba ne. Sannan kuma bata zama wato hanyar sa ya bauɗe ma aƙida ta salafus salih wanda Allah ke faɗi game da ita: fa in aminu bi mithli ma amantum bi faqad ihtadaw. Fa in amanu, in har kuka yi imani da irin kwatankwacin abin da wato ainihin wato fa in amanu, in su suka yi imani, ana nufin Yahudu da Nasara kenan, da ma duk wani kafiri, bi mithli ma amantum bi, da irin kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, wato ainihin sahabbai kenan da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, faqad ihtadaw, to hakika sun shiryu kenan. Wannan aya ana gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam duk wanda suka yi imani irin imanin sahabbansa, to lalle sun shiryu. To shi Ibn Tumart imanin shi ba irin na sahabbai ba ne, ba irin na magabata ba ne. Imanin shi imani ne na a kore ma Allah sifofinsa, sannan a haɗa kai da kafirai yadda za a yaƙi musulmi, ɓanna da ya daban-daban. To tun aƙida kullum yadda take tsaye ce, duk wanda yake a yau In yayi imani irin imanin sahabbai, to haƙiƙa ya shiru. Allah ne ya faɗi wannan aya, wato ainihin a cikin suratul Baqara aya ta 137. Wal mahdi al haqiqi yamliku al arda 7 sinin wa Ibn Tumart lam yamlik lahzatan wahida. Shi al-mahdi na haƙiƙa in ya bayyana zai mallaki duniya ne, zai mulke ta tsawon shekara 7, kamar yadda hadisai suka nuna suka tabbata akan haka. Shi ko wannan Ibn Tumart bai mulki duniya ba ko da lahza sakan ɗaya, duniya gaba ɗaya ce lallai da an yadda da shugabancin shi da me bai sami wannan ba. Wannan murabiduna ɗin ya sa gaba ya ta yaƙa yana ragargaza tsarin su, amma ka ce wai duniya ƙasa gaba ɗaya ta zama ƙarƙashin mulkin shi, ko minti ɗaya bai yi wannan ba. Wannan duka mulahaza ta ɗaya kenan, kamu na ɗaya da za ka iya ƙaryata mahadiyancin sa cewa shi ba almahadi ba ne. Na biyu, idya'uhul ismata li nafsihi, da'awar isma shine cewa shi katangagge ne, baya laifi baya zunubi kamar yadda annabawa suke. To shi da kan shi ma kan shi wannan da'awa ɗin. Hala ibtira'un ala Allah ta'ala wa ala dinihi, wannan ƙarya ce da ayi ta ya jingina ma Allah, haka nan kuma ya jingina ma addinin Allah, domin isma ta tsaya ne kaɗai ga annabawa da manzanni. Saboda haka wa shuzuzun an sabilil mu'minina, kuma bauɗewa ne, fita ne daga layi na hanyar nan ta muminai, wato muminai na ƙwarai kenan. Sannan wa muwafaqatun ko muwafaqatun lil rafida, kuma dacewa ne da aqidar nan ta shi'a rafida, domin su ne suke da aqidar cewa in mansun nan guda 12 ma'asumai ne, ba sa laifi, da abin da suka faɗi yadda ka san nassi na Ƙur'ani haka dole za ka yarda da shi, kamar yadda suke faɗi suke jingina masu. Kun riga kun san a imma na shi'a ba abin da ya haɗa su da shi'anci, ba kuma abin da ya haɗa su da ƙaryar da shi'a ɗin suke jingina masu. An fahimta da kyau. Dan duk sanda ake magana shi'a rafida da a imman su, to kar fa ka ɗauka a imman su su ma 'yan shi'an ne, kuma kar ka ɗauka tare suke. A'a, a fake ne da guzuma don a harbi karsana. Duk wani mai aƙidar shi'a rafidi yana fakewa ne da ahlul baiti da a'imma don ya rusa addinin musulunci, amma ba su da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. To wannan aƙida shi ma wani ɓangare ne wato da ya ɓangaro daga aƙida rafida. Wa ainal ismata lil muda'at, ina wata isma ga wannan wanda ya wannan da'awa ɗin. Wa qad araqa dima'al alafi min muslimina, bayan ya kwararar da jini na wato dubban musulmi. Idan zubar da jinin musulmi halal ne? Kun taba ji wani annabi ya zo ya yaƙi wanda suka yi imani da shi? Annabi har munafukai da suke ƙarƙashinsa suka ce la ilaha illallah bisa ƙarya bai yaƙe su ba. To ina ga kuma wanda yake shi musulmi ne tsintsa, ba wanda ya yaƙa banda wannan daula ɗin ta murabidun. To kuma ya zubar da jinin musulmi kamar yadda muka ɗan ji kaɗan a baya, shi ma da za ka faɗaɗa tarihin shi ka ji irin ɓannar da yi. To yaushe ma'asumi zai tasa musulmi ya zubar da jininsu ya yaƙe su, sannan kuma a ce mai ma'asumi ne? Katangagge ne. Duk wani annabi da ka karanta tarihinsa sai dai ya naɗa ɗamara ya kai da awarsu zuwa ga wanda ba su imani da shi ba. In sun ƙi a ce to su zauna ƙarƙashin daular shi, in sun ƙi sannan ne za a neme su da yaƙi. Amma haka kawai a tasa su a yi ta kisa, wannan ba tsari ba ne na annabawan Allah. An fahimta da kyau. Wa qatala man yashukku fi ismatihi, shi wannan wato ya fa kashe wanda duk suke shakka kan ismar shi. In ka ce shi ba masumi ba ne, to zai sa ka gaba ya kashe. Wannan kuma ita ce har yau aƙida masu irin wannan aƙida ɗin. Duk wanda aƙida ta shi a rafida, in baka yarda da wannan aƙidar tasu ba, wallahi duk wata mu'amala da kai da suke suna yi ne kawai ta baki. Amma da za su sami dama yadda yake a rubuce cikin littafin su, jinin ka jinin banza ne kawai a kashe ka. Kuna fahimta da kyau. Shi yasa dai inda shi'a suka yi ƙarfi to fa ba a zama kuma lafiya a duniya. Yasa ba daidai ne duk wani mai mulki da yake so ya zauna lafiya to kai da ya ce zai haɗa kai da shi'a. Ina haɗawa da shi'a to ƙasarsa ba ta ƙara zama lafiya. Yau ina Iraki, ina Bahraini, ina Yaman, Ina Syria, su Lebanon, yau duk ina suke zaune lafiya? Saboda shi munafiki kullum wanda zai abu ya zo ya ce ba shi ba, wannan munafunci ne. Saboda haka ya kamata wato wanda suke shugabanninmu su riƙa lura da irin wannan. Kaga wannan lokacin da ya zo, daga cikin irin yaudarar da ya a baya da muka karanta, su wannan murabiɗuna suka yi ta sassauta mai, suna ganin musulmi ne, sai ashe munafiki ne, sai da ya ƙarfi, da ya ƙarfi kuma ya zo kuma ya yaƙe su. To wannan shine mushkilan munafiki kullum a cikin musulmi. Wa man qala innal mahdi al haqiqi yaɗu al ismata li nafsihi, wa ya taɓa cewa al mahdi na haƙiƙa zai da'awar isma ga kansa? Ba aya da ta taɓa nuna wannan. Subhanaka hadha buhtanun azim. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wannan ƙarya ce mai girma ka ce wai almahadi wanda annabi ya ba da labari in ya zo zai ce shi ma katangagge ne kamar manzo. Wannan duk wanda ya jingina mai wannan ƙarya ce, bai taɓa ba, hadisan ba su taɓa bayanin wannan ba. Na uku daga cikin mu'akaza da za ka yi masa cewa ba almahadi ba ne shi ƙarya ce yayi, shine wato tabannihil wato alƙa'ida alghayatu tusawwighul wasila. Wata ƙa'ida ce wacce da dama wasu ƙungiyoyin suna amfani da ita, kuma ƙa'ida ce mara kyau, cewa wai alghayatu tusawwighul wasila. Gaya abin da kake so ka cimma, to zai baka dama duk hanyar da zaka iya bi, inda zaka cimma nasara to ka bi. Ina jin ba ku fahimci wannan ƙa'idar ba. Wani wurin suna kiranta alghayatu tubarrirul wasila. Kun gane? Ina jin ba ku gane ba. Misali ga wata miliyan 10 can, ko ya zan same ta? To hanyar da zan bi in same ta, ba ruwa na halacce haram ce, in dai zan iya samu in cafki miliyan 10 kawai in bi wannan. Ni dai in sami miliyan 10 shine gayata, shi ta ce manufata. Ina jin kun gane wannan misalin. Ga miliyan 10 nan, ta riba ce, ta riba ce, ta halal ne, ta ciniki ne na haramun, in dai zan sami miliyan 10 to ba wata damuwa. Haka nan mulki ne gashi can, ina so in hau kan kujerar, ta ya zan samai? Zan yi camfi, zan tsafi, za a ma kashe wasu rawuka ko ma me, ni dai in cimma manufa ta in sami mulkin shi kenan. Ta hanyar zaman lafiya zan samu, sai an zuba ko ma me. Alghayatu tubarrirul wasila, ko ka ce alghayatu tusawwighul wasila. Kuna ganewa? Wannan manufofi wasu suna amfani da su wanda ba daidai ba ne. Hassan al-Banna, Allah ya gafarta masa, shine shugaban 'yan Ikhwan. Daga cikin irin abubuwan da shi ma ake mashi mu'akhadha, kurakuran da ya a lokacinsa kenan, cewa misali yau ina so in sami wani abu na siyasa, ka san ƙarƙashin siyasa ma ai ko wannan ko babu? A yau ina so in hau kujera ta gwamna, amma wanda suke 'yan ƙungiyar abin nan za su kawo man ziyara, kuma ina son me? Ina son ƙuri'ar su. Ka san ba ƙungiyoyi daban-daban ba, ba na faɗe su, ƙungiyoyi daban-daban da ake, kowane abin nan da ƙungiyar su. Duk wanda suka zo man ko na kai masu, na je kamfen, zan soki abin da suke? In na soka za su ban ƙuri'ar su? To a wannan lokaci komai sai in kwanta in shiru, da ƙungiyar 'yan daudu da ta 'yan karuwai da ta so, don ma kowa ma kawai nawa ne. Wai sai na hau ne, sannan in na hau kan kujerar to sannan kuma zan gyara. A ina za ka iya gyara? Tun farko ya kamata ka gyara, ka hau akan gaskiya, wanda zai baka ƙuri'a ya baka dan Allah kan tsarin ka da kake akan shi. In ba zai baka bai riƙe ƙuri'a shi, mulkin dama kai ba shi ba ne. In ka hau kan daidai fa alham, in ba zai hayu ta daidai ba a ƙyale shi, ba dole sai an yi ba. Haka tsarin siyasa yake. To haka wannan tsari na 'yan Ikhwan a wani lokacin suna da wannan, sai mutum ya ɓoye manufarsa. Misali ga wannan yana cewa iya zuwa makabarta, kabari shi ma a kira na cikin kabarin. Kuna fahimta? Ga wannan kila zai iya dukan ƙirji, ga wancan zai iya nishi, ga wancan zai kewaye kyalle, ga wancan zai ce duk wannan ba daidai ba ne, haramun ne. To in an zo ana magana kowa ya shiru, ka a taɓa kowa. Suna cewa wato ainihin a cikin aƙidar tasu a wani wurin suna cewa wato ainihin wato nattafiqu fi mattafaqna fihi wa na'tadhiru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fi.
Wai a inda muka yi ittifaki to shi kenan, ai mun ittifaki duk za a yi sallah ko? Da mai zuwa ya kewaye kyalle, da mai dukan ƙirji, da mai zuwa wurin kabari, da mai sa hoto, da mai ai duk suna sallah. Ai nan duk mun ittifaki, kuma suna zuwa aikin haji ko? To nan mun ittifaki shikenan, nan daidai. To kuma sai to nan muna haɗe. Amma wa na'taziru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fi, mu yi ma junanmu uzuri a inda muka yi saɓani. Kuma ci uzurin? Uzuri shine kan taɓa abin da kake, abin da duk kake na wannan dukan ƙirji, ka in ce laifi ne, kai kayan ka haka ka fahimta. Ni kuma da nake cewa ba daidai, in ja baki in shiru in yi abin da na fahimta. Wancan kuma da ya sa hoto ƙato a gaban shi yake gani, shi ma riƙe hoton shi. Kuna ganewa? Wancan da ke zuwa makabarta yana duk dai kowa ya abin da yake yi. Wannan mai majunan mu uzuri, kowa ya majuna uzuri. Kun gane wannan aƙidar? Wannan ita ce aƙida ta yan ikhwan. Yan ikhwani in ya girma cikin aƙida haka take. Shi yasa ba za ka taɓa gani ya tashi na wa'azi akan wannan bid'a bace, wannan shirka ne, kaza ba daidai ba ne, a daina, a zo a bauta ma Allah shi kaɗai, a daina kaza bid'a. Ko kuna ji? Ah, to in an wannan ka taɓa samun kujerar mulki? Ba za ka taɓa hawa kan kujera ba, sai ka ja baki kai shiru, ka yadda kowa abin da ya ga dama, kai dai kujerar mulki za ka hau. Wataƙila wai in ka hau ɗin ne za ka iya kawo gyara. To ana za ka kawo? Za ka iya kawo? Ka duba yadda ya ikhwan wajen shekara sama da 50 suke gwagwarmaya sami mulkin Masar. Allah ya ba su lokacin Mursi suka sami mulki, muna farin ciki. Ko mai kishin addini ya hau, zai kau da duk abin da bai dace ba, amma ya iya bayan ya hau ɗin shekara ɗaya suka ba shi, suka kau da shi. Ko an bar shi? Ba a bar shi ba. To shine musibar duk sadda zai zo musulmi, hanya da duk za su bi su gyara hanya ce wacce take ga ta nan ta magabata, ita ake bi a gyara. In kuwa aka sake ta, ko ka ce za ka gyara ba za ka iya ba. Ba zai yiwu kai shiru wanda suke ƙungiyar karuwai su kawo maka abin nan, bayan kawo ka ce za ka rusa su. Kana hawa za su ce ai sun baka ƙuri'a, kuma za su tashi su challenging ɗinka. Haka nan ƙungiyar 'yan daudu, haka duk sauran ƙungiyoyin nan. Shi yasa siyasa da kuke ga hanya ce ba za ka iya cewa eh a batta gaba ɗaya ba, amma wallahi ba ita ce hanya ta gyara 100% ba. Ko ita ce? Ba ita ba ce. Sai da bisa larura, tun da an kallafa ma duniya yanzu, ko musulmi ba su da ƙarfin da za a yi tsari na mulki na shari'a musulunci, to shi kenan bisa larura sai su yi. Kila ba ka ce to duk ku janye a zare ido, a'a, sai ku shiga in za ku iya, sai ku gyara cikin ɓanna 10, kila kuwa iya gyara nawa. To iya abin da Allah ya hore muku, Allah ya taimake ku. To shine a nan shi ma yana da irin wannan ra'ayin, amma nashi fa ya bambanta na 'yan ikhwan. Kun gane da kyau? Domin 'yan ikhwan galibinsu suna da ruhi na musulunci kuma suna son gyara ɗin, illa dai wannan kuskuren kawai da suke ganin su gyara kawai kar a taɓa maganar tauhidi, a daina maganar bid'a, a daina magana kawai dai a ƙyale mutane kowa ya ta abin nan. Wannan kuma wallahi duk wanda ya bar tushe na karantarwa da wahala ya iya cin nasara. Allah ya halicce mu ne don tauhidi, don mu kaɗaita shi da bauta, kuma ya aiko manzo don mu kaɗaita biyayya mu ga manzo. To duk sanda ka ce kowa abin da ya ga dama, wannan wallahi kuskure ne. Wani cikin magabata, wani cikin marubuta, Dr. Muhammad Muqaddam, da ya taɓo magana wannan ya ce fa fi sabili tamkini li da'awatihi wa iqna'in nasi biha istahalla al-ghadar wal kadhib wad dajal wal khida' ma anna sahiba da'awati al-haqqi yatanazzahu an hadhihi al-asalib ko ad-dani'a fi tamkini lahu. Wato hanyar da ya bi wai ne ya sami tamkini, tabbata a ban ƙasa da samun magoya baya a da'awarsa da ya fara da gamsar da mutane akan tafiyar da yake, shine sai riƙa halatta yin yaudara. Ka iya yaudaran mutum. Wannan ba shi na da shi'a ba ba. Farko mutum ya zo yana nan ɗan shi'a ne, ya ɓoye shi'ancin, ku daɗe tare har a ɗau a ba shi aure, sai an daɗe sannan aƙidar ta bayyana. To haka shi ma cikin abin da ya ce ka iya yaudaran wanda kuke tare cikin manufarka, ka yaudare shi, kar ka nuna mai gaskiya. Wal kadhib, kuma ka iya mashi ma ƙarya.
Wa dajal, hatta ma dajal, ai an san dajal. Dajal shine abin da yake daga me? Daga Dajjal aka sami dajal. Dajjal ba daidai disifa ce ta ƙarya ba? Ka iya mai ƙarya ƙarya ko ce ma ta kai matsayin irin ƙaryar Dajjal kenan. Wal khida, ka kuma iya yaudara. Ai an gane. Yaudara shine ha'inta mutum, ka ha'ince shi yadda ga shi ga yadda yake, ka ha'ince shi, ka yaudare shi, duk ya halatta wannan. Ma anna sahiba da'awatil haqqi yatanazzahu an hadhihi al-asalibi ad-dani'a, tare da cewa duk ma'abucin da'awa ta gaskiya zaka ga ya kuɓuta, ya tsarkaka daga irin wannan hanyoyi asalibi dani'a, munanan hanyoyi, fit tamkini lahu, wajen tabbatar da kanshi. Almahadi na haƙiƙa in ya zo ba magana yaudara, ba magana ƙarya, da'awar shi da'awa ce ta gaskiya zai fito da ita. Fa ghayatuhu sharifatun ko wa wasilatuhu ilaiha nadhifa. Duk wani mutum na gaskiya, ba ma almahadi wancan da muke magana kan shi ba, to zaka ga manufarsa maɗaukakiya ce, sannan hanyar da zai biya cimma manufa ɗin ita ma nazifa, tsarkakakkiya ce. Kasa yanzu gwamnatocinmu suna da wannan tsarin, ya alghayatu tusawwigul wasila, ko ba shi ba ne? Ma'ana hanyoyin da za a sami income na kuɗi wanda za a gyara economic, tattalin arziki. Ana kawai tattalin arzikin ya zai haɓaka ake kallo, ba a duba shin hanyar da za a bi a haɓaka shin ta halatta ko ba halatta ba. Kuna fahimta? Ma'ana haraji ake so a tara a sami miliyan 10, miliyan kaza, to wannan hanyar da za a bi a tara harajin duk sun halatta? A ƙarƙashin shari'a musulunci wajibi ne duk hanyar da gwamnati za ta tara kuɗinta da hanyoyin da za ta samu a tabbata hanyar ta halatta. Ba za a ce kawai mu yanzu idan mu rufe 'yan fina-finai masu nuna ɓata yara, tarbiyyar yara da waye, in dai za su ba mu haraji mu gwamnati su je su yi ta fina-finansu, an dai sami kuɗin shiga, ba za a yi wannan ba. Dole za a duba abin da ake zai ɓata tarbiyyar al'umma, to sai a kau da shi, kuma harajin su ba a buƙata, abin nasu ma ba a so, sai a hana. Kuna fahimta? Gidajen shashanci da me, ba za a ce hanyar da za su ba mu haraji shikenan babu ruwanmu. Duk wani abu wanda ya saba ma shari'a, gwamnati ba za ta ce tunda dai za mu sami haraji shikenan ba. Yau ƙasar Dubai ba haka ta ba, da ta tashi take so ita ma a sami wata 'yar ƙarama Amerika a Gabar ta Tsakiya, cewa suke sun buɗe ƙasarsu a buɗe take kawai, duk kamfanin da za ka zo ka yi ka gina, su dai su samu ƙasarsu ta ɗaukaka, kuɗin shiga su samu, su riƙa samun kuɗin haraji na kuma yau ya take. Duk wani wanda yake so ya shaƙata, wanda yake ji a garinsu a tsare yake ko a takure ko kunya yake ji, ina yake tafiya yanzu? Can za shi ya shanta ke ya sharhole shi. Saboda an buɗe komai, za ka zo ka buɗe hotel, ka gina shi, ka ɗauko 'yan mata 'yan kowace ƙasa ce ka zo ka zuba, kuma kowa ya san abin da ake yi da hara da abin nan da lasisi da komai, ko ba haka ake ba? To wannan duk yana ƙarƙashin wannan tsari ɗin. Al-ghayatu tubarir wasila, ko kuma ka ce tusawwigul wasila, wanda dukka ya saba ma shari'ar musulunci. Shi musulunci hanyar shi wato fa ghayatuhu sharifa, sannan wa wasilatuhu ilaiha nazifa. Duk wata manufa ta musulunci da mai kira zuwa musulunci, shi ko almahadi in ya zo zai kira ne zuwa ga musulunci. Kun gane da kyau? To manufan maɗaukakiya ce, sannan hanyar da za a bi a cimma manufar nazifatun, tsarkakakkiya ce, tsaftatacciya ce, ba ƙazama ba. Saboda haka shi wannan almahadin da ya zo don ya sami magoya baya haka ya ce kowa kawai ka iya ƙarya don ka ce manufarka, ka iya yaudara, ka iya ha'inci, duk wannan abubuwa ‘yan uwa haka yayi, wanda suke wannan sun ƙaryata cewa shi ba almahadi ba ne na gaskiya. Na huɗu, annahu awwalu man adkhala ta'wil al-kalami ala ahli al-maghrib al-islami. Shine farkon wanda ya shigar da tawili, wato na ko tawilil kalam, a yi mazance a bokara shi, a koma shi, a bashi wata ma'ana ta daban, shine tawili ala ahli al-maghrib al-islami, a mutanen Maghrib wanda suke tsari na musulunci kuma tsari na salafus salih a bisa wannan daula ta Murabidun, shine ya fara kawowa. In ba ku manta ba da muka karanta tarihi a baya, ya tafi ya je aikin haji, ya biyo ta ina ne, da ya dawo kawai shi ke ne ya kafa da awashi.
Ya fara ƙarya, shi ma mai wa'azi ne, mai amr bil ma'ruf wa nahy munkar. Sannan ya ce ai yanzu kuma da ya sami magoya ba, ya ce wannan gwamnati kau da su za a yi, domin suna wai su ne mushabbiha, su ne mujassima, su ne waye. Ya jingina masu abin da bai dace ba. Wannan shine ya fara tawili wanda har a nan ƙasar yanzu tauhidin da ake karanta irin tauhidin da ya zo da shi ne. Ko a ce maka sami'un bila sam'in, basirun bila basarin, kaza kaza, duk sifofin na Allah sai a faɗe su kuma a ce bila kaza, duk a kore ma Allah su. Sannan a zo a ce maka Allah ba shi sama, ba shi ƙasa, ba shi kudu, ba shi arewa, ba shi ko ina, kuma sai a ce kuma yana nan ko ina. Ka taɓa ji wannan magana? Tuƙa da warwa yana nan, wace irin magana suka kawo shi? Kuka duba shekarar da ya da awashi, shekara wajen 500 da wani abu, lokacin musulunci a Najeriya sannan ya yake. Shi yasa wasu suke mamaki, wai a zo ana bayani sai su ce ai wai magabata malamai na Najeriya da ba haka suke ba. To tun sadda musuluncin ya zo Najeriya a gurɓace zo, waɗannan irin wannan mutanen sun gurɓata shi. Ba daga magarib ɗin addinin abin da ya gangaro mana nan ba ne. Saboda haka ya kamata ka karanta tarihin musulunci, ka san shi, ka san shi yadda yake zamanin sahabbai, yana madarar shi, yana tantagare ɗin shi, da zamanin tabi'ai, da zamanin su Imamu Malik, da kuma zamanin da waɗannan suka shiga cikin musulunci suka gurɓata shi, da wanda muka karanta tarihin shi a baya. Kun gane wannan? Saboda haka faradahu alaihim bil quwwa, da ƙarfin tsiya ya farlanta musu wannan tawili din na sunayen Allah da sifofinsa, ba da an kanu fi afiyatin min sharrihi, bayan da can suna zaman lafiya, ba abin da ya haɗa su da tawili. Rana tsaka ya kawo ya ce dole shi haka za a karanta tauhidi irin nashi da yi ma Allah tawili na sunayensa da sifofinsa. Kun gane da kyau. Shi yasa kullum gwamnati take da tasiri. Yanzu gwamnati tana da tasiri, don nan sai ta ce a duba syllabus, a ga ya yake na makarantu tun daga firamare har secondary har university. Wannan syllabus din yana da kyau ko bai da kyau? Yanzu syllabus na nan da ake karanta na Najeriya har yau a gurɓace ki, a gurɓace, musamman syllabus na addinin musulunci. Tarihi, yanzu ka ɗauki tarihi da ake karanta, ba tarihi ne tantagare tarihi wanda za a ɗauko maka tarihin manzo, tarihin sahabbansa, tabi'ai ba. Tarihin da aka sa cikin syllabus shine tarihin rigingimu, tarihin Muawiya yayi wane ne, tarihin duk wannan rigingimun wai su za a ɗauko wanda tura suka rubuta, kafirai suka cusa ɓannarsa a ciki, shi ake karantawa a jami'o'in yanzu haka. Wani littafi tarihul Islam da aka rubuta, wanda za ka ji ya faɗi sunan manzo ba zai masa salati ba, ya faɗi sunan sahabi ba zai ce mai radiyallahu anhu ba, shine ake karanta ma yara. Yaushe za ka san hakikanin addinin musulunci da yake? Haka ɓanna ce. Shi yasa ya ga ɗalibi ya gama karatu, ya karanta addinin musulunci wai a jami'a, banda rigingimu babu abin da ya koyo. Bai ma san darajar sahabbai ba, bai san darajar musuluncin ba. Ya fito yana zazzare idanu, shi ma malami ne, ba an cuso mai mummuna aƙida shi bai sani ba. Saboda haka ya kallafa masu tun da ya sami ƙarfi, bittiba'ihim manhajar salafi salih, wato wanda su da mutanen Magarib suna bin manhaji, hanya ta magabata na gari. Wastabdala alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ya zo ya canza masu da abin da yake mafi kaskanci da abin da yake shine mafi alkhairi. Manhaji na salafus salih ya ɗauke su daga kan shi, ya dawo da su kan manhaji na mutakallimun, wanda a zo ana karanta maka wai za a koya maka tauhidi duk ya zama abin nan falsafa ce a ciki. Ba za a koya maka sanin Allah ta ayoyin Allah da hadisan manzo ba, a sai dai a tafi a ɗauko ta falsafa da wani manɗiƙe a dinga magana ana wani zauranci har a gama, inda wannan ne ma ba za ka san Allah ba. Allah ana sanin shi da ayoyinsa da siffofinsa, ko da halittunsa da ya yi a ban ƙasa, su suke sa su in ka gansu kansu ka san akwai wanda yi su, daga nan za ka san Allah. Ko man rabbuka? Rabbi Allah allazi khalaqani wa awjadani. Ko ba haka ake koya mara ba? Wa rabbani. Zaka ji yara ana ce musu a tauhidi mai kyau, ya ake kasan Allah? Bimaza ta'rifu rabbaka? Me suke cewa? Arifuhu bi alamatihi. Daga alamomin da za su sa san Allah shine me? Halittunsa da yayi, al-lailu wan nahar wa shamsu wal qamar wa ko Duk wannan halittun kana kallon su, kai ka san akwai wanda ya yi su. Wa ya yi su? Shine Allah. Wannan ya ishe ka san Allah. Halittun sa da suke kewaye da kai, da kai karan kan ya isa ka san Allah. Amma tauhidi a tafi a kore ma Allah sifofinsa, a ta maka wani kwane-kwane, wannan ba shi zai sa ka san Allah ba. To wannan yana cikin wanda ya kawo wannan, kuma wai shi yake jingina kan shi a shi ma jinin manzo ne, kuma jikan manzo ne, kuma shi ma wato almahadi ne. Na biyar daga cikin mu'akhazat da zaka kama cewa shi ba almahadi ba ne, wato tasabbubuhu bil qadaya ala dawlatil murabidin as-sunniyyah salafiyya, sabbaba wadda yayi na aka kauda wannan daula ta murabidun, wanda suke daula ce ta Ahlus sunna, daula ce ta Ahlus sunna, Ahlus sunna kuma daula ce ta salafiyya. An ce salafiyya wanda suke kan ma'ana hanyar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in. To shi ya sababin kau da su ta hanyar kakkashe su da ya raunana su. Daga baya kuma aka zo tura mulkin mallaka suka fi shigo suka gama abin nan da su. Allah ya tsare mu. Wa kana bidayatu hadhihi aljinaya mubalaghatuhu fil inkari ala ibn Tashfin alladhi ittaqa Allah fi. Wato farkon farawa na wannan jinaya din, banna da taɓargaza da yayi, wato kaiwar shi matuƙa da zurfafawa da yayi wajen yin inkari, musu da ya riƙa yi da shi Ibn Tashfin. Ibn Tashfin shine shugaban murabidin. Allazi ittaqa Allah fi, shi ko Ibn Tashfin ya riƙa jin tsoron Allah akan shi. Me jin tsoron Allah? Ka riƙa ganin cewa kai baka so ku yaƙi da wanda yake neman ya zaka da fitina. Kullum kana ƙoƙari ka bashi uzuri, ko jahilci yasa yake wannan abubuwan, ko bai gane ba ne, ko rashin karatu ne, ai ta dai lallaɓa shi ana jawo shi ko zai gane. Ba shi ba ne lallaɓawa. To wannan haka ya ta yi, wa tawarra an qatlihi, ya riƙa taka tsantsan wajen kashe shi. Banda haka da tun farko da ya fara da awashi da ya sa an kau da shi an huta. To amma sai yake ganin tunda ya shi musulmi ne, ya je ya yi karatu ya dawo da wasu tunanin shi, kila a hankali zai dawo ya gane. Ya ta lallaɓa shi, wato au habasahu, ko kuma da ya sa ma an kulle shi tun farkon farawa. Fastaghalla Ibn Taumar ko tasamuhu ma'a, wannan sassautawa da Ibn Tashfin ya masa, sai ya amfani da wannan damar shi kuma a ƙarƙashin ƙasa, tun da ya halatta ƙarya da yaudara da gadar da ha'inci da taƙiya, duk ya halatta ma mabiyansa. Sai suka yi ta shiga wurare suna ƙarfi, suna ɓoye aƙidar su, ashe so suke su yi ƙarfi sannan su bayyana su kau da wannan gwamnati ɗin. Wannan shine illa kullum ta munafiki a cikin al'umma mai irin wannan aƙida ɗin. To haka ne wannan yana cikin abin da ya sababa ya zama ladda suka yi yawa suka ta sama gwamnati ta shiwa wato ainihin Ibn Tashfin. Wa tawassala bihi ila shiqqi asa at-ta'ati wa tafriqil jama'ati wa tamziqi dawlatil murabidin. Wannan sassauci da shi Ibn Tashfin ya mai, ya amfani da wannan dama har ya kai zuwa ga tsaga sandar da'a. In aka ce asa da'a, mun san ana nufin shugaba ba ane mai da'a ba ko? Duk sanda shugaba zai sassauci, wani ya fito ya ce zai kai hari ga wani na gwamnati, to wannan yana so ne wannan ɗaya raba gwamnati biyu, shi ma yana so ne ya ɗaga tashi tuta irin ta gwamnati. Na fata kuna fahimta. Wannan sassauci da shi ya yi mashi Ibn Tashfin, shi ya ba shi dama ila shiqqi asad da'ati wa tafriqil jama'a, ya keta da'a, wato sanda ta da'a ga gwamnati ta wannan zamanin, ya sabbaba raba jama'a. Tunda ya yi ƙarfi, shi ma ya ɗaga tutar shi, ga sojojin shi, ga 'yan ga rundunarsa, ga makamai, to zai iya ja da shi. Wa tamziqi daulatul murabidin, yaga zai iya yaga wannan daula ta su murabidin, wal qada'i alaiha, da kuma gamawa da ita ma. Mustahillan zalika kullihi bisababi takfirihi al murabidin. Hanyar da ya bi dama ita ce halatta wato jinin su murabidin, cewa halal ne a kashe su a yaƙe su, saboda me ya ce su kafirai ne, wai suna kamanta Allah da halittunsa, to saboda haka kafirai ne kuma a kashe su. Wannan hanya ya bi. Kuma duk ma wani har yanzu In dai ƙarƙashin musulunci ne zai fito ya wata da'awa, ya ɗaga tutarsa, ya ce shi ma zai kafa nashi tsarin, to sai ya yi ƙoƙarin halatta jinin musulmi ɗin. Wannan ƙa'ida ce, ku riƙe ta kuma ku fahimce ta. Kuma muna karanta wannan don kusan ba aka fara wannan fitintunin ba. Sai ya yi ƙoƙari ya ce waɗannan da suke gaban mu su fa kafirai ne, ba wani maganar abin nan. To wanda mu ne kaɗai musulmi su ne, to duk wanda ke gaba ka iya kashe shi kawai. He ya halatta jinin sannan ya fara kisa ɗin. To haka wannan mutumin ya yi Ibn Tumart ya auka ma gwamnati ta murabiduna ta ahli sunna a wannan zamani. Shi kuma damar da ya samu, shi yana ganin cewa shi Ibn Tashfin a lokacin kamar musulmi ne, ai ta lallaba shi ana wane ne. Tun ba duk wanda dama ya ɗau wannan aƙida ta ɓoye zai iya ƙarya, zai iya waye, to akwai yiwuwar wannan ta faru tattare da shi. Ya shiga kowane tsari na gwamnati sai an ƙarfi sannan sai a bayyana ko? Eh, shi yasa za ku ga kun ga irin wannan aƙida ta 'yan khawarij. A tarihin musulunci ba su taɓa kafa gwamnati ba a duniya. Tun da khawarij suke tun zamanin Ali ibn Abi Talib da suka balle mashi, ba su taɓa kafa gwamnati ba. Saboda me? Saboda su kaifi ɗaya ne kawai. Kuna fahimta da kyau? Dole zai fito ya ja da gwamnati, yana kai labari? Gwamnatin nan nan take diran mashi. Ko ba haka ba ne? Shike ne ga an huta da shi. To amma wanda zai shiga gwamnatin zai iya zama soja, zai iya zama likita, zai iya zama immigration, zai zama custom. Duk wani mukami da kake ji zai iya shiga ta ƙarƙashin ƙasa ya zama. To akwai me? Akwai yiwuwar ya tunda ya ɓoye manufarsa, wata ran da ya ƙarfi ya fito ya ce to kwaɗanɗana kuɗa ku. Shi yasa aka samu da muka karanta daula ta Ubaidiyin a Masar, shi yasa suka kafa gwamnati. Kun fahimta da kyau? Sai kafa gwamnati suke ta kashe musulmi, suke ƙarfi, sai da Allah ya kawo wannan wa Salahuddin Ayyubi ya kau da su. To haka yake har yau har gobe. Shi yasa da wahala ka ga wani da zai fito ya ja tun farko ya ce zai faɗa da gwamnati, kaga gwamnatin ta bar shi. Amma duk sanda za a maƙe a makale a shiru a ta tafiya, to akwai wata ran Allah ya sauƙaƙe. Yasa ya kamata wato kullum a zama mutane su zama ala basira. Da ƙulu Doktor Iriyatun amilat ala hadami arkani daulatul murabidin. Yace wannan marubucin yake cewa lallai ita wannan haraka ɗin ta shi Ibn Tumart harka ce ta rusa da ta ginu ta kafu akan koyar da musulunci, tataccen musulunci. Ba wani abu illa a koya maka Allah ya ce, annabi ya ce, bisa fahimtar magabata. Ba wani abu in ba wannan ba, aikin malaman su kenan. Wattakhadha min jihadin nasara fil Andalus hadafan asma liwujudiha. Lokacin da wato Turawan Faransa suka fara ƙoƙari su rusa gwamnatin musulunci ta Andalus, to murabiduna suna cikin wanda suka taimaka yadda za a ruguza wato kiristoci a wannan lokacin da suke ƙoƙari su ga sun ruguza waccan gwamnatin ɗin. Kun fahimta da kyau? Domin ahli sunna ne sun tsaya, mujahiduna ne tsaye suke, amma saboda sharri sai wani ya shigo a ƙarƙashinsu da sunan musulunci ɗin, ya zo ya ƙoƙari ya karya su. Wanda kowa ya san, ka je ka karanta tarihin musulunci, irin gudunmuwa da suka bayar wajen kare gwamnatin Andalus a wancan lokacin kafin a gama ragargaje ta ita ɗin bayan an mata zagon ƙasa an ɓata ta. Allah ya tsare mu. Wannan shine a taƙaice wato abubuwa guda shida da muka kawo, wanda suke ko biyar kenan, wanda suke nuna mana cewa Ibn Tumart al-Maghribi kenan gaba ɗaya ba al-Mahdi ba ne, domin al-Mahdi ba za a same shi da waɗannan abubuwan ba da muka lissafa. Sai na shida cikin waɗanda suka yi da'awar mahadiyanci bisa ƙarya ba gaskiya ba, shine wani mai suna da jin sunan ma ka san gashi nan dai, shine wato Tamirtash binin Nuwain Joban, kutila sanata 728. Wannan shi an kashe shi shekara ta 728 da hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Zakarahu Dr. Muhammadu Muqaddam fi kitabihi al-Mahdi, ya ambace shi cikin littafinsa Fi dhimni adiya'il mahdiyya, cikin jerin gwanan wanda suka yi da'awar mahadiyanci. Thumma aurada kalam al-hafiz Ibn Hajar rahimahullah, sannan ya kawo zancen Ibn Hajar, domin Ibn Hajar wannan shekarun ya rayu shi ma ko? Ibn Hajar wato abin al-Asqalani ya kawo wata magana sa da ya a kansa, liyastadilla bihi ala da'awa mahadiyati, dan ya kafa hujja akan shi ma yayi da'awar mahadiyanci. Wa qala, ya ce kana shuja'an fatikan. Shi wannan wato Tumirtash kenan, wai gwarzo ne, gwarzo na gaske, illa annahu khaffa aqaluhu, sai dai kuma an sami wani lokaci ta kurma hankalin shi ya zama haka haka, shine khaffa aqaluhu, wato hankalin shi yayi sauƙi, ya zama akwai kamar dan taɓaɓɓe taɓaɓɓe ne. Fa zama annahu al-mahdi alladhi yakhruju fi akhir zaman, ya riya cewa shine al-mahdi wanda zai bayyana a ƙarshen zamani. Fa balaga zalika aba, sai labari ya je ma babansa shine Nuwayn kenan. Da labari ya isan masa, farakiba ilaihi, ya hau abin hawa ya tinkare shi, wa waraddahu an hadha al-mu'taqad, ya ƙoƙari ya dawo da shi daga wannan mummunar aqida, ya hana shi. Walhamdulillahi alhadi ila siratal mustaqim. Godiya ta tabbata ga Allah mai shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Babansa yana da hankali, ya kira shi ya nuna mai wannan da'awa ta ka ƙarya ce, ba inda kake da alaƙa sunanka da sunana ba inda za ka gwada menene turmetash ne kuwa? To yanzu wannan za ka gwada shi almahadi sunan shi Muhammad, sunan baban shi Abdullahi. Shi ko da sunan shi da sunan baban gaba ɗaya ba su kama da sunan musulmi ba, balle ka ce ma. Saboda haka dai baban shi ina mai gaskiya, to dama ɗan taɓuwa yi haka, yasa yake ga kamar shi ma kamata ya fito dan da haka ake samun wato magoya baya. Wato kuna dariya, har yau fa haka abin yake. Ko ba kwana aka ce ta mata nan unguwa uku ba ta fito tana ta cewa wai wani wai ruhi mai tsarki yana abin nan ɗinta, yana taimakonta, aka yi ta dandazo ana zuwa. Ka duba fa, kowa ya tashi gantaka shi sai ya fake da musulunci ta ɓanna. Ko? Ka duba shi ma da ha zai ɓanna, to Allah da ya kiyaye shi ɓannar tashi ba ta nisa ba. Na bakwai shine Ahmad bin Abdullah bin Hashim Abul Abbas al-ma'ruf bil Maltham, shi kuma wanda wato ainihin a shekara an yayi zamaninsa ne shekara ta 600 da ko da 58 zuwa 740 hijira kenan ko. Nasha abuhu bi biladi Turki, babansa ya rayu ne can a ƙasar Turkiya. Wa qadimal Qahira, daga baya taso ya dawo Qahira, Masar kenan, matattara kenan ko. Kasan nan area da masu Masar su duk dai nan zaka yi ta ji irin su Sham, duk nan ake abubuwa din, zuwa su Iraki nan ake abubuwa. Wato da ya zo Alƙahira, saboda haka fawuli da lahu Maltham fi Ramadana sanata a 658 hijiriya. Da ya taso ya dawo Masar, sai aka haifa masa wannan ɗa mai suna Maltham a cikin watan Ramadana shekara ta 658. A wannan shekara aka haife shi. Washtaghala fil fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Da ya girma sai ya ci gaba da karanta mazhaban nan ta Shafi'iyya ta ɓangaren fiqh kenan. Walazama Sheikh Taqiyuddin bin Daqiq al-Eid fil fiqh. Ya lizimci babban malamin nan na Masar a wannan zamanin, Ibn Daqiq al-Eid, babban malami ne na fiqh masani, kuma wanda yake kan hanyar magabata. To ya lizimci wato makarantarsa ta ɓangaren fiqh, sannan wasu ma'il hadisi 20 sanatan. Ya zauna yana sauraron hadisi har wajen shekara 20. Kaga wani abin arziki ne ko? Wa sami'a min al-kutubil kibari ala Ibn Daqiq al-Eid, ya a wurin shi ya ji manya-manyan littafai a hannun wannan babban malamin Ibn Daqiq al-Eid. Thumma salaka tariqal wato ibada. Daga nan ne ake bata din ko? Tariqal ibada, daga nan ne kuma za a sa ka wuridi, za a sa ka halwa, za a sa ka waye. Sai ya kama kuma hanya irin ta sufaye. Kasan da sunan yawan ibada, daga nan sai me? Sai a zarbabi. Maimakon kai sallah tare da jama'a, sai a baka kuma wuridi ka je ka keɓe. Da sunan kasan shaidan fa, wallahi shaidan da yake biya halaka mutane da yawa.
Shi yasa Ibn Qayyim wani littafi yana da muhimmanci. Kar ka ɗaukan ka malami wai kai kafi ƙarfin shaidan. Ta ƙarƙashin nan zai shigo ya halaka ka. Duk inda kake ta nan zai shigo ya halaka ka, sai kai hattara. Shi yasa sai kai ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah kai mana tsari daga shaidan abin jefa ko? To daga nan wannan sai ya bi kuma wannan hanya din, fa hasala lahu al-inhiraf mazajin. Daga nan sai ya sami shi ma dan kamar kwakwalwar shi ta dan fara wato samun inhirafi, bauɗewa a mizaj ɗin shi. Mizaj shine ɗabi'a ka yadda kake ko? Sai ga kuma ka canza. Dama da an fara aje ka ana baka wannan abin, ka san ba za su baka he ka fito an nuna maka abu a ce waye wannan, wannan me ka ce fila ce, wannan me ce kyamara ce, wannan kwamfuta ko? Ya ce kai da saura a mai da shi. Har sai ka fito an nuna maka kyamara ka ce Allah ce. Kai an ce kai waye, kai ma ka ce ni Allah ne. To shikenan ka kai. To dan Allah in kwakwalwarka kalau take, za ka yi wannan haukar? Za ka yi wannan rashin hankalin? To haka lokacin shikenan ya sami wannan matsalar. Fadda'a fi sanati 689 hijiriya, shi ma a shekara ta 689 sai da'awa, da'awin arida, da'awa wacce take ba ta da daɗin ji, wato min ru'yatillahi ta'ala, cewa yana ganin Allah fil manami a bacci miraran, wa in yana bacci shi na ganin Allah ƙarara, wa annahu usriya bihi ila samawati sab, ana ma an yi isra'i da shi zuwa sammai bakwai, summa ila sidratul muntaha, har ma zuwa sidratul muntaha an je da shi, summa ila al'arshi, ai an ma wuce da shi har zuwa al'arshi, wa ma'ahu Jibrilu. To da Allah nan dai wannan sifofin waye? Kaga ai sai ƙwaƙwalwa sai an sami mizaji tukun, ƙwaƙwalwa ta fita hankalinta tukuna. To shegantakar da suke kenan, sai su sa mutum su kulle a ce ka je kwana 40 ba zuwa masallaci, ga duhu a wurin. To dan Allah ga duhu ga yunwa ba cikakken abinci ba shiga jama'a kwana 40, anya kuwa ba za a sami matsala ba? In kai sha baka halaka har sai sun abin nan ɗinka. Shi sa an daɗe fa ana shigantaka yan uwa. Kullum amfanin karanta wani abubuwan kenan, ka gane cewa in ka ji wani a yau ya fito ya ce wai shine kaza, to kar ka ɗauka ka fara wannan. An daɗe ana abubuwan. Shi yasa dole ne kullum mu riƙa karanta tarihi, muna fahimtar me aka yi, me daidai, me ba daidai ba. Wa jama'a minal mala'ika, ya ce wa jam'un minal mala'ika, wai tare da shi akwai Jibril da kuma dandazo na mala'iku duk suna tare da shi. Wa anna Allaha kallamahu wa akhbarahu bi annahu al-mahdi, Allah ya yi zance da shi, ya ba shi labarin cewa shine ma al-mahdi. Wa anna al-bashair tawaradat alaihi min al-mala'ika, sannan busharori sun zo masa daga mala'iku, duk suna gaya mai shi fa shine al-mahdi. Wa annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa ko fa'alamahu bi annahu min waladihi, kuma ya gama annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin ya sanar da shi cewa yana daga cikin ƴaƴansa. Wa annahu al-mahdi, kai shine ma al-mahdi. Wa amarahu an yanzura nasa wa yad'uhum ila Allah. Har wa yau kuma annabi ya umarce shi cewa ya ma mutane gargaɗi, ya kiraye su zuwa ga Allah. Sannan kuma fashtahara amruhu, daga nan al'amarinsa ya shahara. Fa akhadha fa koko fa ukhidha wa hubisa, da abin yayi tsawo ya nisa, aka ga dai haukar ta yawa, sai aka kama shi aka kulle shi. Aga an huta kenan ko? To ai yanzu wanda zai ci an yi Isra'i da shi da Miraji a yau a zamanin nan yau, ya kamata dai gwamnati in dai ba ta mahaukata ba ce, aka yi kamata, bai kamata a bar shi ba. An ta wai ha al'arshi an je da shi, shi waye shi? Haba da Allah. To dai ƙarshe tun wannan lokacin suka kama shi suka kulle. Wato wa zikira annahum habasuhu indal majanin, da aka tashi kulle sai aka kai shi ɓangaren mahaukata. Ah, to menene tsakaninku da Allah? Can aka kai shi da wanau kenan. Summa ursilu ilaihi sum fa wudi'a fi sharabin. Ba su bar shi haka ba, sai suka aika mashi da wani guba, poison kenan, aka sa mai cikin ruwa, wasa qauhu, suka shayar da shi, fama uthira fihi, wai amma bai masa tasiri ba. Ah, to shedan yayi abin nan akan ka, yayi abin nan. Yanzu ku dubi masu shaye-shaye fa ko? Wani ya sha giya nan zai bugu, amma wani fa Sai sha ya tarwaza zai ba abin da za ta yi mai. Ko ba gaske ba? Shedan to wai shi ma da aka ba shi poison din, guba ya sha, ba ta mai komai ba. Shedan ya riga ya tasiri tare da shi ko? Wa annahum saqaw nasraniyyan min al-asra. Amma cikin kamammu da aka kama akwai wani kirista shi da aka shayi da shi da wannan guba, famata min sa'atihi, nan take shi kan wannan kiristan sai ya mutu. Wa annahu wato atlaqa, daga nan kuma utlika wa sannan wa zahara tauba min da'awahu annahu al-mahdi. To dai da ya ɗanɗana kuɗa shi aka kulle shi ya ji wannan gwagwarmayar, sai aka ce to a fito da shi a ga yaya zai ƙara. To Allah sai ya taimake shi, daga nan kuma sai ya tuba. Kun gane? Ya daina da'awar mahadiyanci. Wa kana mimma shahida alaihi annahu zama annahu rasulullah. Da can kafin ya ga warbari ya ma taɓa riyawa wai shine manzon Allah. Wa tanassala min zalika, daga nan shi ma dai aka kama shi aka ce to me zaka ce? Wa qala, sai ya ce innama qultu inni rasulun arsalani rasulullahi ilaikum li unzirakum. Sai ya ce a ni ba ca ne ni ne manzan Allah ba, ni manzan manzan Allah ne, manzo ne ya ture ni gare ku maku gargaɗi. Kaga ya sassauto ko? Wa mata hadha rajulu fi sanati 700 wa ko wa ko wa arba'ina hijriya, shekara ta 740 ya rasu. Wa qad jawaza 80, lokacin ya tsallake shekaru 80. Wallahu alamu bi halihi, Allah ne masanin ya halin sa, ko Allah ya gafarta mai ko za a kama shi da hukuba abin da yayi ko ya dai, Allah ne masani, Allah ya gafarta mana. To na ga nuna man lokaci, nan za mu tsaya kan wannan na bakwai, kila sai mu tashi kan na takwas muna da rai. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan tare, abin da kuma ne kuskure ko kuskuren harshe to Allah ya gafarta man.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.